الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، Allah ya wajabta mana ayyuka na alkhairi, ayyuka na ɗa'a, aiwatar da abin da ya yi umarni, nisantan abin da ya hana a tsawon shekara, a duk wani lokaci. Babu wani lokaci da Allah ya keɓe ya ce, a'a na hutar da ku, a'a, sai inda kai ka gaji ka huta. Saboda haka aikin alkhairi a kullum ana yin sa, aikin alkhairi a kowane lokaci ana yin sa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu kyautata niyya da dukkan abin da za mu yi, wannan shine abin buƙata a gare mu. Kuma mu zama masu bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin aiwatar da ayyukanmu. Allah yana cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah ai ba a umarce mu ba sai dai kawai mu kyautata wa Allah ibada, mu tsarkake niyya a cikin ibadar da muke yi, sannan mu zamo masu karkata zuwa ga ayyukan da suke daidai, mu nisanci abin da yake karkata ne, barin hanya ne. Sa'annan mu tsayi da sallah, mu bayar da zakka, wannan shine addini mai kakke. Bayan Allah, duk da haka Allah yakan zaɓi waɗansu abubuwa, ranaku ne, watanni ne, ko shekara, ya fifita shi akan wasu daga cikin ‘yan uwansa. Haka yake zaɓen mutane, haka yake zaɓen aljannu. Babu abin da Allah idan ya ga dama ba zai yi ba, duk abin da ya ga dama shi yake yi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, yanzu muna cikin watanni masu alfarma, waɗanda Allah ya zaɓe su a cikin watanni, ya kuma yi umarni a cikinsu da cewa a kame daga aikata abubuwan da ba su dace ba. Waɗannan watanni masu alfarma a cikinsu ne kuma muke fuskantar wani wata daga cikinsu, wato watan Zulhijja, wanda Allah ya zaɓi wasu ranaku guda 10 a cikinsu, wato kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Allah ya zaɓe su, Allah ya ce aiwatar da ayyuka a cikinsu na alkhairi. Allah ya fifita waɗannan ayyukan da aka yi a waɗannan ranaku fiye da sauran ayyukan da za a yi a waɗansu ranakun na daban. To da haka muna fuskanta waɗannan ranaku. Insha Allahu nan zuwa Juma'a mai zuwa mun riga mun shiga cikin waɗannan ranaku. Saboda haka mu shirya ma waɗannan ranaku domin aiwatar da ayyuka na alkhairi. Allah ya zaɓe su ne ya fifita ayyuka a cikinsu ba don komai ba sai dai ganin damansa. Sai dai ganin damansa. Saboda haka waɗannan ranaku da muke fuskanta ibadallah, kamar yadda na faɗa, su ne kwanaki 10 na watan Zulhijja, wanda insha Allah nan zuwa Laraba watakila za mu shiga wannan watan. Kuma Allah ya rantsuwa da waɗannan ranakun. Allah yake cewa wal fajr wa layalin ashr wash shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lizi Hijr. Allah ya ce yana rantsuwa da alfijiri, kuma yana rantsuwa da waɗannan darare guda 10. Allah yana rantsuwa da abin da yake shafa'i ne da wutiri, haka Allah yana rantsuwa da dare. Haka kuma Allah yake cewa waɗannan rantsuwa da Allah ya yi sun ishi mai hankali. Ya isa mai hankali ya san girman waɗannan abubuwa da Allah yake rantsuwa da su. Kuma waɗannan ranaku guda 10 a cikinsu ne Allah ya cika wa Annabi Musa wato alƙawarin da ya yi masa. Allah ke cewa wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 30 layla. Fatamma miqatuhu 40 layla. Allah ya ce mun yi wa Annabi Musa alƙawari na kwana 30, sannan muka cika su da waɗansu kwanaki guda 10. Wannan alƙawarin na Ubangiji sai ya cika a waɗannan kwanaki 40 ɗin. Sannan a waɗannan ranakun ne kuma Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ayar da take nuna cewa wannan addini na musulunci ya cika, ni'imar Allah ta cika a gare mu mu musulmi. Saboda haka Allah ya yarje mana cewa musulunci shine addini, duk wani addini, duk wani abin da ake a bayan ƙasa ba addini ba ne sai musulunci. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku addininku kuma na cika ni'imata a gare ku.
Saboda ku na yarje muku musulunci shine addini. Duk wani abin da ba musulunci ba ba addini ba ne. Saboda haka duk abin da ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, ba addini ba ne. Saboda an cika addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye aka cika masa addini. Saboda haka duk wani wanda zai zo da wani abin da yake sabanin abin da manzon Allah ya zo da shi, to ba za a ce masa addini ba, sai a ce masa wargi ko wasa. Saboda haka muna wa Allah godiya da wannan cika addini da ya mana, kuma muna ƙara jinjina masa da yaba masa akan ni'imar da ya mana. Ibadallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu waɗansu ranaku da ayyukan alkhairi idan aka aiwatar da su a cikinsu Allah yake son su fiye da sauran ranaku, wato bayan waɗannan kwanaki guda 10. Babu waɗansu ranaku waɗanda ayyukan alkhairi Allah ya fi son su fiye da waɗannan ranaku guda 10. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ko da jihadi ne mutum ya fita saboda Allah? Manzon Allah ya ce, ai ko da jihadi ne, sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyansa, sa'annan babu wani abin da ya dawo daga cikinsu, shi bai dawo ba, dukiyar bata dawo ba. To wannan manzo Allah ya ce shi ba za a kwatanta shi da komai ba. Sannan akwai hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku gaggauta ayyukan alkhairi. Wato kenan idan dama ta samu, lokacin da kake da dama ka yi aikin alkhairi. Ku gaggauta aikin alkhairi kafin waɗansu abubuwa guda 7 ko ɗaya daga cikinsu ya faru gare ku. Mutum ka gaggauta aikin alkhairi idan kana da dama kafin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda 7 su faru gare ka. Abu na farko, manzo Allah ce talauci. Talauci mai sa mutum ya manta inda yake, ballantana ibadar da zai yi. To haka kuma na biyu, wadata, yalwa dukiya wadda za ta sanya mutum ya zama wato bai samun lokaci, yana jiji da kansa, dukiyar ta hana shi ibada. Wato tsananin talauci yana hana ibada. To haka wadata, baka san lokacin da wadata za ta zo maka ba. Duk lokacin da kai kuɗi za ka samu sabbin abokai, abokan nan na alkhairi ne, bayan da za ka yi wannan za ka yi mu'amala da su, suna iya kawar da kai daga abin da ka saba yi a da. Saboda haka mutum ka gaggauta aikin alkhairi kafin irin wannan lokaci ya zo maka. Sai abu na uku, wato rashin lafiya. Idan kana da lafiya, yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan lafiyar taka, ka yi ayyuka na alkhairi kafin rashin lafiya da zai zo ya hana ka wannan aiki. To haka na huɗu, wato tsufa. Mutum kana cikin ƙarfinka, kana iya motsawa, kana iya yin ruku'i, kana iya yin sujudi, to kai abin da ya dace. Kana ma iya yin zikiri, saboda akwai tsufar da za ta zo zikirin ma ya gagara. Saboda hankalinka ya gushe, ka koma kaman jariri. Saboda haka lokacin da kake da dama, yi ƙoƙari ka yi ayyukan alkhairi, musamman waɗannan ranaku guda 10 da za mu shige su. A yi ƙoƙari a aiwatar da ayyuka na alkhairi domin tara ladar da wani lokacin ba za ka iya samunsa ba. Abu na biyar shine mutuwa. Mutuwa tana iya zuwa maka ba zato ba tsammani. Ba zato ba tsammani, ka fito daga gida lafiyanka kalau, kana iya yin komai, watakila ba za ka je inda ka nufa ba, ko ka je ba za ka dawo gida ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ai amfani da dama kafin irin waɗannan abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata su riske mu. Sai abu na shida, manzon Allah ya ce ko kuma dujal kake jira? Manzon Allah ya ce to wannan shine mafi sharrin, wato sharrukan da ake jira. Dujal shine mafi sharri. To na ƙarshe manzon Allah ya ce ko kuma tashin alkiyama kake jira, sai in ta zo sannan za ka yi aiki. Manzon Allah ya ce wasa'atu adha wa amar. Wannan shine mafi ban tsoro, shine mafi ɗaci. Saboda haka ‘yan uwa musulmi mu kiyaye, mu shiga taitayin mu, mu yi amfani da damar da Allah ya bamu domin ayyuka na alkhairi. ‘Yan uwa musulmi, dukkan wanda ya kyautata aiki a waɗannan ranaku, Allah zai kyautata masa sakamako, saboda hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan.
Ai babu wani sakamako da za a bai wa mutumin da ya kyautata fiye da a bashi lada mafi kyau. Saboda haka mu girmama waɗannan ranaku idan sun zo, sannan mu yi amfani da damar da muke da ita, wato ni'imar da Allah ya yi mana mu yi amfani da ita. Akwai ni'ima ta lafiya, akwai ni'ima ta zaman lafiya, akwai ni'ima ta samun zama matsugunin da ya dace. Saboda haka mu yi amfani da su wurin bautan Allah, mu yawaita tasbihi, mu yawaita tahmidi, wato mu yawaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sa'annan mu riƙa binciken 'yan uwa waɗanda suke da buƙata zuwa gare mu. Kana da maƙwabta, kana da 'yan uwa na jini waɗanda suke tare da kai, kana da 'yan uwa na jini waɗanda suke nesa da kai. Ka riƙa bincike wani hali suke ciki, shin suna da buƙatan taimako, ka taimaka musu. Haka akwai marayu, akwai mata gwagware, sannan akwai talakawa waɗanda suke da buƙatan taimakonka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga dukkan abin da ya kamata mu yi, mun yi na samun lada a waɗannan ranaku masu zuwa. Saboda Ubangiji baya zaluntan bayinsa, dukkan abin da mutum ya aiwatar na alkhairi Allah zai biya shi. Allah mai ninninkawa ne. Allah ya ba mu ladan ayyukanmu, kuma Allah ya ninninka mana ladan.